Shi wannan mushrikin shi kuma bazazzagi ne, kaji mutumin ƙasar Kahutu ne, tana ƙasar Zaria. To jama'a kun ji, faman ladhi baqiya li rabbil alamin rabbil izzati wal jalal. Me bari wa Allah? Wannan cikakken mushriki ne, arne ne. A daidai lokacin da zaka ji mun ce wancan na farkon da ke kare Kadiriya da shi da uban shi sun ɗauki dukkanin rububiyya da uluhiyya sun bawa ainihin Abdulkadir Jili, sun ɗauki al'asma'u was sifat. Kaga wannan gashi shi ya sarraha ƙarara. Hatta abin da ya zo a gundarin aya Alƙur'ani yana ainihin inkari da kuma ƙalubalantar ko ka yadda ko ba ka yadda ba. A inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahbu liman yasha'u dhukuran wa inatha aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha yahbu liman yasha'u inatha wa yahbu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Yanzu ku duba wannan, tana tabbatar da cewa halittar sama da ƙasa duk Allah ne yayi, kuma Allah yake ainihin ba wanda ya so ‘ya'ya mata, ya ba wanda ya so maza, ya haɗa wanda ya so maza da mata. Allah yake da ikon yin wannan. Ya ce shehu ne yake yin wannan. Jama'a, waɗannan suna daga cikin dalilan da muke cewa dole ne ku zabura ku karantar da mutane tauhidi. Domin wannan da yake wannan waƙa, ina da yaƙinin bai wuce shekara 32 ba a duniya. A daidai wannan lokacin da'awa ta sunna ta taso, kuma kaji ɗan ƙauyen Kahutu ne nan nan kusa da mu. Kenan malamai akwai aiki akan ku wajen shiga birni da ƙauye domin karantar da tauhidi. Yana alfahari ne da kasantuwar irin wannan shirkar da yake yi, har yana faɗin sunan shi, yana faɗin inda ya fito, yana faɗin lambar wayar shi. Allah Maɗaukakin sarki kiyaye. Ba ma cewa gazawa ce daga malaman sunna da malaman tauhidi, sai dai muna cewa a ƙara ƙwazo da ƙoƙari. Amma haƙiƙanin al'amari jama'a, wallahi musiba ta kai musiba daga jin waƙen wannan Ismailu ɗan Kahutu ɗin. Musiba ta gama kaiwa musiba. A ce cikin al'ummar da suka yi cara suna kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna da wannan harshen nasu, kuma ake bayyana ire-iren waɗannan shirkokin. Sa'annan sauran 'yan ɗariƙa na Tijjaniya, sauran 'yan ɗariƙu na Ƙadiriya, shi wancan mai magana na biyu ya yi isharar ire-iren waɗannan abubuwa ne maganan farko, cewa yanzu ire-iren waɗannan shirkokin da ke bayyana ba ma jinsu suna raddi. To daga ƙarshen da za gane abin a dagwalgwale yake kenan. Ma'ana yanzu suna ji ana wannan shirka, amma ba za su fito su yi wa'azi su ce wannan shirka ba ce. Jama'a mun fahimta? Yanzu duk wani haƙƙi na Allah Maɗaukakin sarki an rusa shi a nan. Duk wata daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawan shi da ita an yi rugurgu da ita. Amma kaga wancan mai magana na biyu bai bayyana fushin shi ba, amma tun da an taɓa Shehu Tijjani, to annan ne fushin shi ya tashi, ya ce kuma a shirye yake. Sarki ya tabbata ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga ɓata da dukkanin hanyoyin ɓata. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da su daga kan wannan sharri, Allah ganar da su gaskiya. Hakika ban taɓa jin bala'i da kunne na a cikin harshen Hausa ire-iren wannan ba gaskiya saboda Allah, domin wannan shirkar ko a wancan diwanonin na Hausa na Nasir Kabara wallahi babu kamarta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A nan za mu saurara jama'a, sai mun zo karatu na gaba insha Allah. Kamar da muka alƙawaranta, za mu ƙarasa tattaunawar da muka yi alƙawari akan ainihin wane ne Ibn Arabi Al-Hatimi At-Ta'i.
Sannan kuma za mu bayani dangane da abin da ya shafi Sidi Abdulkadiri da kuma cewa salihin bawa ne daga cikin bayan Allah, amma da yawa an ƙirƙiri ƙauye waɗanda aka maƙalƙale jikinsu, sakamakon haka ainihin wasu suke ta cin abinci, kuma suna ji suna gani wannan shirka tana yaɗuwa, barna da fasadi da sunan waɗannan bayan Allah, amma sun ja baki sun yi shiru saboda hakan ɗin shi ne zai ja musu su ci gaba da samun abubuwan da suke samu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.